Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyon namu na yau. A wannan bidiyon na yau, a gurguje zan nuna muku yadda za ku canza suna, kamar yadda kwanaki muka kawo muku bidiyon yadda za ku yi applying, yadda za ku canza suna. To duk wanda ya san ya yi apply a wancan lokacin, to yanzu a wannan bidiyon na zai ga yadda canza sunan zai kasance. Da farko da Allah muna roƙon ka kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa idan ka san wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel. Wanda a farko a wannan kan screen ɗin nama, idan kuka duba za ku ga sun ce muku "Name updating appeal a apply". To abin da za ku yi shine kawai, tunda duk wanda ya apply in ya ga wannan, to kawai abin da zai yi shine za ka je ka danna wancan wajen kwanar can, ga can hannunka na hagu daga sama, ka danna shi, zai buɗe maka kamar haka. Da zarar ya buɗe maka, kawai za ka shiga wannan wajen da aka rubuta profile. Kana shiga profile, in ka buɗe zai hasko maka wannan rubutu kamar haka. Ga shi nan, setting, change your name. Kawai abin da za ka yi, in ya hasko maka, sai ka shiga wajen see how ɗin nan. Kana dannawa za ka danna nan. Misali ne yanzu kamar ni already na nema zan canza wani sunan ne. Kawai abin da za ka yi, za ka iya danna wannan wajen, ga shi nan wajen da aka ce "Enter the middle name or middle name", ma'ana ka sa sunanka na tsakiya ko kuma ki sa sunanki na tsakiya. Sannan kuma nan aka ce na biyun shine shi kuma aka ce ka taɓa nan shi kuma domin ka sa native language ɗinka, ka rubuta sunanka da yarenka. Misali shine zan nuna muku yadda duk za ku yi abin naku cikin sauƙi. To kawai abin da za ka yi shine za mu fara danna wannan na farkon kenan. In muka danna shi ya buɗe mana kamar haka, sai mu zaɓi wanne suna muke so mu yi amfani da shi. To ƙarin sunan da za mu yi, ni bari na rubuta ƙarin sunan da nake so na yi misali. Wannan shine ƙarin sunan da nake son na yi. Sai na saving misali. Gashi nan. In kuka rubuta za ku gani a nan sunan ya canzu, ya ƙaru abin da nake son ƙara. Gashi nan. In kana buƙatar gyara ma za ka iya zuwa. Gashi nan dai ko ina ka gyaggyara shi ya zama complete abin da nake so. Dama ƙarin suna nake so na yi kuma na ƙara. To a nan ƙasa sai suka tambaye ka cewar, sai aka yi maka tambaya akan cewar za ka ɗan iya yin wani bayani akan meye dalilin ka na canza suna. Eh, to kaga kana da dalili na canza suna. Misali za mu iya rubuta musu kamar da Turanci, tunda su ma da Turanci suka tambaye mu, za ka iya rubuta musu cewar misali kamar sunan da ka rubuta ba shi ne a cikin katin na, ma'ana ba shi ba ne nan a cikin katinka na ɗan ƙasa, national ID card ɗinka. Sannan kuma a nan ƙasa ga nan suna mana wani suka ce "I lose all my file if my name is wrong." To if your name does not exactly match the data on your official identification document, you will not be able to claim your file. To kun gani, wannan ya kamata mutum gaskiya ya kula sosai. Abin da suke bayani a nan shine in dai ka tabbatar sunan da ka sa ba shi ne nan a cikin katin ka na ɗan ƙasa ba a lokacin da aka zo yin KYC kenan, to maganar gaskiya za ka yi losing ɗin file ɗinka gaba ɗaya, ba za ka samu ko ɗaya ba. To kaga dole mutum ya kiyaye, ya tabbatar sunan da aka canza shi ne a cikin katinka na ɗan ƙasa. Wanda in son samu ne ma ka ɗauko katin naka na ɗan ƙasa kai amfani da shi wajen rubuta sunan, ka tabbatar abin da ka rubuta shi ne. To za mu tafi a gurguje, wannan za mu rubuta musu misali kamar haka.
To gashi nan mun ce musu "Because my other's name is not the same with my document." Kawai to za ka iya rubuta musu ma haka, sai ka yi submitting. Gashi nan sun ce maka "Successful submitting name update apply and your apply is under review." To gashi nan an ce "Add your email. Your address will provide an additional way for you to provide your ownership and recover your Pi account in case of losing or hacking in the future. Disable Facebook account or lost or stolen password." To wannan suna so ka sa email ɗinka ne wanda ko da misali ka ɓatar, a misali ko da wayarka ta faɗi ko kuma da sauransu dai, ko wayarka ta faɗi ko an ma hacking ko Facebook ɗinka kai losing ɗin Facebook ɗinka, to ta wannan hanyar da aka sa email ɗin nan za ka iya dawo da Pi ɗinka gaba ɗaya. To a gurguje kenan. To bari mu sa musu email ɗinmu wanda ko da hakan ta kasance, wanda ma ba ma so hakan ta kasance in Allah ya yarda. To gashi nan, shikenan ka dawo. To kawai dai wannan shine a gurguje. Da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samun sa.